أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 13, 13 ne ko watan da ba a gani yau, wato to 15 ga watan Zulqa'ida, watan da ake gani shi 15 ne ai. 15 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446, wanda ya zo daidai 13 ga watan 5 miladiya ta 2025. A majalisinmu na karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, muna magana akan hukunce-hukuncen aikin hajji, kuma mun zo inda Mali fara magana akan ɗawafi. Ya mana magana akan wajibatu ɗawaf, ababai na wajibai da suke kan dukkan mutumin da zai ɗawafi. Mun lissafa ababai guda bakwai. Kuma sunnatuhu, za mu tashi inda malam zai yi magana akan sunnonin ɗawafi a musulunci. Idan za ka yi ɗawafi, mun faɗi cewa ana so za ka cire gefen hannunka na hagu waje kana namiji. Mace ita babu wani cire-ciren hannu a wajenta, za ta sa dukkan kayan da ta ga daman sawa kuma ɗinkakke. Za ta sa abaya, za ta sa hijabi, za ta sa atamfa, za ta iya sa duk kaya da mata suke sawa. Amma kai namiji, duk kayan da ya zama ɗinkakke ne ba za ka sa ba, haramun ne. Za ka sa mayafi ne da zani. Wannan zanin za ka ɗaure kwankwasonka da shi, mayafin kuma idan ka za ka yi ɗawafi za ka yi naɗe da shi, za ka cire hannun hagunka waje. Ta wannan gefen hagun naka, ta nan za ka kewaye ɗakin Allah. To yi magana akan ababai na wajibai da suka shafi wannan ɗawafin. To za mu tashi inda malam zai magana akan masnunatuhu, sunnonin ɗawafi. Malam ya ce sittatun, sunnon ɗawafi guda shida ne. Wannan ana nufin idan ka yi su a cikin ɗawafinka za ka samu lada, idan kuma baka yi ba ɗawafinka ya yi amma kuma ka rasa ladan da da ka yi za ka samu. Wancan wadda muka yi satin da ya wuce, shi kuma idan baka yi a ɗawafinka ba ɗawafin ya rushe, sai ka sake. An fahimce ni? Wancan yana rusa ɗawafin ne, wannan kuma ɗawafin ya yi amma kuma ka ɗawafin ya yi, idan baka yi wannan ba ɗawafin ya yi amma ka rasa ladan da kai da za ka samu. Da haka idan ka yi ka samu lada, idan baka yi ba ɗawafin ya yi ka rasa ladan. Malai abu na farko almashi. Ana so idan za ka yi ɗawafi an fi so ka yi kana tafiya a kan ƙafarka. Na ku kamsa ya kawo? To na sitta ya zo. Na ok, to ana so idan za ka yi ɗawafi sunna ne ka yi tafiyar ɗawafi da ƙafa. Da ƙafa, ba a so kawo abin hawa. Malai ce sunna ne kai da ƙafa, an fi so. In kawo abin hawa ba ka yi aiki da sunnar yi da ƙafa ba, kawo abin hawa. Amma za mu tattauna kowace gaba. Shi dai malam ya ce sunna ne ka yi da ƙafarka, ka yi tattaki da ƙafa, ka yi ɗawafi kana takawa da ƙafarka, ko da ko kana da raƙumi, ko da kana da doki, ko da kana da alfadari, ko da kana da jaki, ka yi da ƙafa kana tattaki shi yafi. Na biyu, wa taqbilul hajaril aswadi bi fihi. Sannan ana so kuma ka sumbanci alhajarul aswad. Wanda mun sha faɗa alhajarul aswad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dutse ne da aka kawo shi daga gidan aljanna. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, shi ɗan shi Annabi Ismail, da ginin ɗakin Ka'aba ya kai tsawon Annabi Ibrahim, ya zama idan ya ɗauki tubali ba zai iya ɗaurawa a kan a sashin ginin ba, sai ya nemi ɗan abin da zai ƙara tsayi da shi ya ci gaba da ginin. To sai hango wani dutse a can nesa, sai ya ce Ismail, ya Ismail, ga can wani dutse, je ka ɗauko min.
Ibn Kathir da Alƙasimi suka ce da shi Annabi Ismail ya ji ɗaukan dutsen, da ya ɗaga sai dutsen ya masa nauyi, ya cicciɓa ciɓa ya ji ya masa nauyi, sai ce, "Baba, dutsen nan ya min nauyi, ba zan iya ɗauka ba." Baban sai ya ce, "To ƙyale shi, ina zuwa." Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ji ɗauka ɗaya ya masa, ya kawo shi inda zai ajiye, ya ajiye. Wannan arwayar da suka ce Annabi Ismail ya gagara ɗaukan dutsen. Al-Qurtubi a cikin Aljami da Ahkamil Qur'an tafsirinsa, shi kuma ya kawo magana cewa Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam shine ɗauko dutsen daga inda yake ya kawo wa Annabi Ibrahim gurbin da dutsen yake kafin a ɗauke shi a sa shi a wannan wajen. Da haka sai ya ɗaura ƙafarsa a kai, shatin ƙafar Annabi Ibrahim ya fito a kan wannan dutsen. Da haka mala'ika Jibril ne ya kawo daga gidan aljanna ya ajiye shi a wannan gurbin. To ana so idan ka zo kana aikin hajji, da yana fili ne ma, Hajar Aswad ɗin da Black Stone yana fili ne ma. Yau da gobe mutane suna shafarsa, ana shafawa don neman tabarruki, har ya zama yau da gobe sawayen sawun shatin sawayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai fara dishashewa. Amma asali da in ka ga dutsen kawai za ka ga shatin kafan ne complete, kuma ba fa tubali ba ne, dutse ne, amma babban yatsansa yayi rami, yatsansa na biyu yayi rami, haka na uku, haka na huɗu, haka na biyar, haka dunduniyar shi ta yi rami, haka kafar tashi gaba ɗaya ta fita. To wannan yazo ya shafa, wannan yazo ya shafa, wannan yazo ya shafa, yau da gobe, yau da gobe, ka san babu da ta bari, sai wajen ya fara gogewa, yana gogewa har sawun kafan ke so ya bace. Daga baya shine aka sa shi a wannan wajen da sai dai ka gan shi a cikin dan wannan glass ɗin. To ana so idan har da hali ka sumbanci Alhajar al-Aswad bifihi, da bakinka. Kaga yanzu hukuma da yake ta san saboda cututtuka sun yawa, idan aka ba mutane dama, musamman umra da yake akwai ƙarancin cunkoso, idan aka je aka sassa baki, aka sassa baki, sai ga an dakatar da mutane, an ɗauko sanitizer an sa a jikin tissue, an goge, an goge, saboda wani zai zo ya sumbanta jikin a bakin shi da ƙwayoyin cuta, kai ka zo ka sumbanta ka kwashe. To shi yasa ake gogewa akai akai, za ka ga ana gogewa, ana sa sanitizer, ana gogewa, ana gogewa saboda gudun cuta. To ana so in ka samu dama, ka samu sarari, ana so ka sa bakin ka sumbance shi. Fi shawdil awwal in qadira, kuma ana so ka sumbance shi ne a zagayen ka na farko. Idan ka tashi daga matashiyarka ka zagayo, kai zagayowan farko, to sai ka tsaya ka sumbance shi. Wannan na biyu kenan. Walamsu rukunil yamani fil aw fi aw fi awwal shawdin, sannan kuma ana so nan ma ka shafi ar-rukunil yamani, ɓangaren kusurwar ɗakin Ka'aba da ke ta hannun daman mutum da fara dawafi. An gane? Idan ka fara dawafi, ba ka sa ɗakin Ka'aba ka na hagu ba, to in ka zagayo inda ka sa hagunka, akwai inda zai zama in ka sa hagunka inda zaka juya ne damar ka, daga inda rukunin Alhajar Aswad yake, ɗaya rukunin wajen rukunin yamani ne, dan tana da kusurwa guda huɗu ne da kasan gini ma haka ne ma buka kusurwa huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To idan ka zagayo, ana so shi kuma a rukunin yamani zaka shafe shi da hannunka, shi ba kiss ake ba. Ba za ka juya inda ake kiss ka shafa, inda ake shafa kai kiss ba, shi rukunin yamani shafa ake. Waddu'a'u, na huɗu kuma ana so ka dage da addu'a. Idan kana dawafi ana so ka dage da addu'a. Kana so Allah ya baka aljanna, ka roki Allah aljanna. Kana so Allah madaukin sarki ya baka ya'ya masu albarka, roki Allah ya'ya masu albarka. Dukiya mai albarka ne, Allah ya ba wa mahaifinka lafiya ne, Allah ya ji kan iyayenka ne, Allah ya duk abin da kake so a wannan dawafin kana da daman ka roki Allah, Allah zai ansa. Na biyar, wassalatu ala nabi, kuma ana so ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kana dawafi babu laifi ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Warramlu lirijali, sana ana son kuma sassarfa ga maza. Sassarfa shine zaka rage faɗin dangal ɗinka, amma kuma zaka ƙara speed na dangal ɗinka. Ba ɗaga ƙafa ba ne kamar yadda muke tsammani, ba ɗaga ƙafa ba ne. Sassarfa shi zaka rage gap ɗin da ke tsakanin ƙafarka ta dama da hagunka yayin tafiya. Za ka rage tazarar da ke tsakanin sojan buɗawa, amma kuma sai dai ɗagawar da sauƙin zai ƙaru. Na yauwa, ba dogon dangal, amma kuma saurinka zai ƙaru, saurinka zai ƙaru da tsakanin ƙafafunka na gama da dama da hagun za ka rage.
Malik e jogging, za ka yi jogging fi shauɗi thalathati al'ula, a zagaye uku na fari, zagaye ɗaya, biyu, uku na farkon nan za ka yi sassarfa, za ka ɗan yi gudu kaɗan kaɗan. Fi ɗawafil ƙudum, malik a ɗawafi shigowa garin Makka, wa huwa fawqa mashi, malik ce shi wannan sassarfan shine yana sama da tafiya, wa dunal jari kuma, amma bai kai gudu ba. Duk wanda ya ganka zai ce wannan ba tafiya yake ba ko ba gudu yake ba. Wa kana baina zalika qawama, ya wuce tafiya bai kai ga gudu ba. To a wannan tsakanin haka ake so, haka ake so kai, haka ake so kai. A nan in mun kula, malam a magana ta farko ya yi magana akan idan za ka yi dawafi, sunna ne aka fi so kai da kafa. A wajen Hanafiya sun tafi akan cewa almashi fi dawafi duna rukubi wajibun inda Hanafiyatu wal Hanabila. Su Hanafiya da Hanabila suna ganin cewa ka yi dawafi da kafarka ba kan abin hawa ba, suka ce wajibi ne, ba sunna ba ne. A fikihun su kenan idan ka haura kumi ka yi dawafi, dawafin ka bai yi ba, ka ma saba wa Allah. Suka ce ka yi da kafarka wajibi ne. Malikiya suka ce a'a, yana zama wajibi ne a dawafi na wajibi, yana zama sunna a dawafi na sunna. Kenan idan yanzu zan yi dawafi na wajibi, na yi tafiya da ƙafa shine yake zama wajibi. Amma idan dawafi na sunna zan yi, kaman dawafi na barin garin Makka, an gane, dawaful wada, dan manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya je garin Makka ya zama ƙarshen abin da zai bari a garin Makka shine dawafi. Ƙarshen abin da zaka yi ka bar garin Makka shine kai dawafi. Kana yin dawafi ka bar garin. Har ma misali Isimi yana cewa idan yanzu misali jirgin ku an ce muku zai zo ƙarfe 10 na safe, sai kai dawafin ka 9, kana cikin garin Makka, sai aka samu jinkiri, jirgin ku bai zo ba sai 12, ya ce to ka sake kuma ka sake dawafi. Ya zama in dai ka ɗan yi wani activity, ba airport kake ba, ka ɗan yi wani activity, to ya zama ƙarshen abin da za ka yi daga ɗawafinka sai tafiya garinku. To amma kuma malamai suka ce su Malikiya suna ganin cewa idan za ka yi ɗawafi na wajibi, an gane, kaman a ɗawaful wada, ɗawafi kaman ɗawafi na shigowa, ɗawaful qudum, ko za ka yi ɗawafi na ranan yanka, suka ce idan kai wannan ɗawafin kana kan abin hawa, Malikiya suna ganin cewa ma za ka yanka dabba, ɗawafu yawmun nahar, suna ganin za ka yanka dabba. To amma su Shafi'iya suna ganin a'a, suka ce ga mutumin da yake yin ɗawafi na wajibi da wanda yake ɗawafi na nafila, dukka suna da zaɓin su hau abin hawa, wannan ganin daman su ne. In ka ga dama ka hau, in ka ga dama kar ka hau, wannan babu ruwansu. Sun kafa hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah tafa salatin ala ba'irin yastalim rukunin bi mihjan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi a jikin ɗakin Ka'aba mai alfarma, manzo Allah yana sumbantar rukun ɗin da sandarsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inda ya kamata a ce zai sumbanci Alhajar al-Aswad, to cunkoso yayi yawa. Lokacin da manzo Allah aikin hajji, mutane da yawa suka bi manzon Allah aikin hajji. Wasu malamai sun ce ya kai mutum 250,000. Shine aikin hajji a wancan lokacin mafi girma da aka taɓa yi, aikin hajji mafi girma. Kaga yanzu ana magana 7 million. In yanzu a ce sabon manzo Allah za su dawo su ga yadda ake aikin hajji yanzu, za su na ganin duniyar kamar ba wanda suka bari ba. Har cikin harami suka kamar ba wanda suka bari ba. Da sun bar dan ginin kasa ne haka ko, amma yanzu waje duk ya canza, an sa na'urori, an sa wani ne. To da haka manzo Allah idan da yake ba zai iya taba ba, manzo Allah sai ishara da kwagirinsa, ishara da kwagirinsa, sai ya sumbanci kwagirin. Akwai ruwayar Jabir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi a aikin hajjatul wada ɗinsa. Mun sha faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra guda huɗu a rayuwarsa, yayi aikin hajji guda ɗaya rak. Shine aikin hajjin ƙarshen rayuwarsa. Yayi aikin hajjin ya dawo da kwana 18 ya rasu. Shi ake cewa hajjatul wada, hajjin ban kwana. Shine wanda kuke ji ana "Oh mankind". Ba kuna jin wani bature ba yana the last sermon, ana an fassara kudubar da manzo Allah mai a wannan wajen cewa ya kai dan adam, ka san da cewa duniya ba wajen zama ba ne, har zuwa ƙarshen kudubar. To da haka manzo Allah yayi dawafi a aikin hajjatul wada ɗinsa a kan raƙuminsa tsakanin Safa da Marwa, mutane suna ganin sa. Yayi dawafi a jikin ɗakin Allah akan raƙuminsa, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, duka yana kan abin hawansa.
Dawafinsa akan abin hawansa, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa akan abin hawansa. Yayi haka ne domin mutane su samu daman ganin shi. Kaga idan mutum yana ƙasa ba za su samu daman ganin shi ba, amma idan akan raƙumi a sama, kowa zai ke ganin shi daga nesa. Wala yasaluhu, kuma su dinga tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ababen da suka shafi aikin hajji, saboda mutane sun yi yawa. In har manzon Allah zai yi tafiya da kafa, ba zai yi a ce wasu za su mai tambaya ya ansa ba. An ne wani zai ce, ya manzon Allah, na yi kaza kafin na yi kaza, ya za a yi? Annabi sai ce, la haraj, babu komai, aikin hajjin ka yayi. Ya manzon Allah, na yi kaza kafin na yi kaza. Annabi sai ce, la haraj, babu komai, aikin hajjin yayi. Manzon Allah, ga kaza na fara fa kafin na yi kaza. Annabi sai ce, babu komai, aikin hajjin ka yayi. Manzon Allah har aka kai matakin da ma ya daina yin magana, saboda ansa tambayoyin sun yi yawa. Kawai in kai magana daga nesa ya ji, sai maka haka shuwal ba damuwa, kawai sabi ba damuwa, sai kawai ga mutum ya juya ya tafi, saboda yayi maganan, yayi maganan, yayi maganan, yayi maganan hayya. Shi yasa yake cewa, khudhu anni manasikakum. Anan manzo Allah ya ce, ya ku bayan Allah, ku ɗauki aikace aikacen aikin hajjin ku a wannan aikin hajjin nawa. Manzo Allah ya ce, wala Allah ba zan ƙara yin aikin hajji bayan wannan ba, kuma bai ƙara yi din ba, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce mazhabar Imam Shafi'i ta fi ƙarfin dalili wajen cewa mutum yana da dama ya yi ɗawafinsa yana kan abin hawansa, ko a ɗawafi na wajibi ko a ɗawafi na nafila, yana dama in ya ga dama ya hau abin hawansa, ka yi akan raƙuminka, in ka ga dama kuma ka sauka a ƙasa, wannan duk ra'ayinka ne. Wanda kuma ce fatawar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, an tambaye shi akan ya matsayin mutumin da zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa akan abin hawa. Sai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane suka masa yawa aka yi cincirindo, wannan ya ce wanda ba su taɓa ganin Annabi ba, kasan da yake an ji manzo Allah zai zo aikin hajji, labari ya karaɗe tsibirin Larabawan, mutanen Makka sun fito, mutanen Madina sun fito, mutanen Yaman sun fito, mutanen Bahrain sun fito, mutanen ina ko ina an ji Annabi zai zo, kowa ya zo. Tun da aka ji Annabi zai zo, kowa sai tahowa yake, tuttulowa yake ta yi. To ka san abinka da mutumin da ba a taɓa gani ba, kuma musamman irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum yanzu ya samu mulki ma kaɗai, da kuna zaune waje ɗaya, ya zama shugaba, ya zama gwamna, ba ka gajiya da kallonsa, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe ya ce wai ango ma ba a gajiya da kallon ka. Ango fa aure mutum ji yayi, ku kuka mai biki ko karaka shi ɗaki, yau ya kwana a gidan amarya, ya fito da safe ya wanka ya fesa turare, sai ga su Gambo suna ta kare masa kallo kamar ba shi ba ne jiya jiya jiyan nan suka raka shi. Zaka na ganin kamar wani sabon mutum ne daban ko? Eh, ango ba a gajiya da kallon ka, haka Bahaushe ya ce ai ko. To ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ake cewa haza Muhammad, haza Muhammad, sai ce ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba da ku labari ya karaɗe gari, ana ta gashi can, kai na yabi gashi nan, sai kaga an yi lu an bi nan, kai na yabi a ci ai yayi nan kuma, sai ga an yi yu an fito. Kai hatta awatik, har ma mata da ke cikin gidaje suka fara fitowa ganin Annabi. Ya kai ko bai kai ba? Kai Annabi fa, haba, a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bai taɓa kallonsa ba, ai dole a fito, dole a fito. Ai aka fito kuwa, aka taru, aka cika hanya. Falamma kathura, dan Abbas ya ce lokacin da ya zama babu inda manzon Allah zai wuce, hanya duk ta cika, ba a da daman ma a motsa. Annabi sai ya ce a kawo masa raƙumarsa. Aka kawo raƙumarsa, Annabi sai ya hau. Manzo Allah sai ya dinga tafiya akan raƙuman, sabai suna ja. Annabi aka yi sa'ayi, yayi dawafin sa yana kan abun, saboda inda zai yi tafiya da kafa cinkoson mutane ba zai bar shi ya motsa ba, kuma masu son ganin shi sun taru. Da haka yanzu ba maganan ture-ture a ji a fasa wani hanci, kawai daga nesa gashi can a sama sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi, fuska mai kyan da Allah bai halicce ta fuska mai kyau irin ta ba. In dai idan shi, in dai ba rufe fuskar sai ba, baka buƙatan a ma kwatance, baka buƙatan a nuna maka shi. Idan ka same shi da sahabbansa, in suka yi cycle suna zaune, dukka yadda ka san kowa zai naɗe kafa, naɗe kafan cin abinci, Dadan shatin kafar kowa haka shi ma shatin kafar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Shi baya cire kafarsa waje akan kafan sauran sahabbai, amma galibi da yake shi baya daga fuska, ɗabi'arsa kenan. In dai ba magana yake ba, kan shi a ƙasa kullum kullum, kan shi a ƙasa. In kaga ya daga kai, to magana zai yi. Daga ya gama magana kuma zai sunkuyar da kansa. In an yi magana da yake da bukatun ya sa baki, zai daga baki, zai daga ya sa baki, ya sunkuyar da kanshi ƙasa. To a nan ne idan mutum yau sai ka ji ya ce na kasa gane shi, zai ta kallo, ya ta kallo, da yake yawanci kan annaba a ƙasa yake. Amma in a ce lokacin da ka zo yana magana, ko kai da ce kan shi yana ɗage ba sunkuye yake ba, bai buƙatan bayani. Kana ganin shi za ka gane shi ɗin shi ne. Wallahi azim, baya buƙatan, saboda kwarjinin fuska, ganin fuskar in dai kallon ba a yi adamin da yake sa ya kalle shi a taɓa ban ji Anas dan Malik. Yanzu yanda zan kalle ka gani ba muna kallon jama'a Malam Bukar idan a cikin daga annabi baka isa ba. In dai ya dago kai, in kuka haɗa ido, to automatically dole ka isa sun koyar da kanka, ba za ka iya ba ne. Allah ya masa wani karisma da wani kwarjini da inda yana kallon ka, to matan da yake zama aure su ba sa iya ƙura mar ido su kare masa kallo yana kallon su. In suna so su gan shi sai su faki matan shi fa na aure. In suna so su kare mar kallo sai su faki idansa. Idan yana ko dan tsinci alkama haka za a yi abinci gida, ko yana dan gyaran shinkafa, ko yana dan gyaran biyu, a nan ka gama shafa ta kai masa kallo. Amma haka yana kata ciki ya malla ya kai kallo ba zai. Allah ya masa wani farjini da ba za ka iya ba. Amma ya yi magana akan sumbatan Hajar al-Aswad da kuma shafarsa. Hadisin Umar dan Khattab ya tabbatar da sumbantan Hajar al-Aswad cewa manzon Allah na yi. Yake cewa laula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qablaka ma qabbaltuka. Sai na Umar lokacin da ya je aikin hajji, sai na Amirul Hajj lokacin na khalifa, sai ya sumbanci Hajar al-Aswad. Lokacin sai na Umar an fara tsare-tsaren aikin gwamnati wanda yake da tsari tsari irin na gwamnati da ke gani a yanzu. Da shi sai na Umar tafiyarsa har da securities. Lokacin mulkinsa ba an samar da sakatariya, an samar da prison, an samar da office office na aiki. Ga office sakatare can, ga office magatakarda, ga office ɗin shi. Office yana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama da sahabbai. Ga office suwani, in za a yi dispatching wasiƙa ga yadda za a kai wa kifa mai kula da baitul mali, ga wajen su. Shi kuma in ka zo ka farko za a tambaye ka sun za su me ba kana so ka ce ina ne saboda da khalifa ba. Idan mutum ya sai ya fi da zuwan shi, sannan ba shi da a ba shi akwai sai mai ba lokaci ya gashi. So lokacin aikin kawo gwamnatin, aikin yayi faɗi, futuhat da musulunci ya samu yayi girma. Lokacin fa a lokacin shi har musulunci ya zo kawa ana gudanar da mulki, ya za a yi da mutanen Afirka, ya za a yi da mutanen Afirka, ya za a yi da gwamna a Afirka ya kira mu a tuta da su mutum ya gwamna a Afirka ya je ya ba da bahasin bayani. To aikace aikace lokacin sun yi yawa, sai ya zama dole dole sai an tsara. To shi sai na Umar da yake lokacin akwai wannan a dama na ma'aikata da suke tare da shi, ya sa duk da cunkoson da ya je aikin hajji a shekarunsa, ya samu ya sumbanci Alhajar al-Aswad. Sai ke cewa laula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbala kama qabbaltuka. Yace ya Hajar al-Aswad, araftu ala annaka hajar. A wata riwaya ya ce na fasan kai ne na ne kai dutse ne, ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutan ba, kuma manzon Allah ya ce ba zan sumbanci ba. Ya yi saboda an fara samun wasu wadda suke mai hajar su wani ɗan ƙaramin Allah. A lokacin da Muhammad ibn Abdul Kasim fito da ibn Kitab Tauhid, wannan itaciyar da aka yi bai'a cappa ƙarƙashin ta, kun tuna ta? Da Allah ba mu labarin bai'a ɗin nan. Wannan bishiyar da aka yi cappa ƙarƙashin ta, tun lokacin da Sayyidina Umar an fara zuwa ana neman Tabarruki ƙarƙashin ta. Sai na Umar ya tura sabo ya ce, "Ku je ku sare ta tun daga jijiyar ta, ku cire ta." Lokacin da ba ma nan, za a waye gari wasu za su dinga zuwa suna bauta ne a wajen. Da tana nan yanzu, me kake tsammanin zai faru? Sannan akwai riwayar Nafi, ya ce ya ga Abdullahi dan Umar ya sumbanci Hajar Aswad, ya shafa Hajar Aswad da hannunsa. Da ya shafa Hajar Aswad da hannunsa, sai ya sumbanci hannun. Da haka kana da dama ko ka sumbanci Hajar Aswad din, shi dutsen, ko kuma idan ba zai yi ba, ka taba da hannunka, ka sumbanci hannunka. Idan ya gagara, ka duba santan inda dutsen yake, kawai ka yi ishara. In kai a idanka ya je santan dutsen, kawai shikenan, sai ka ɗago hannunka, sai ka sumbanci hannunka, yayi. Dan dalilin da yake sa a tsallake daga wannan matakin ajiyar, abin da aka fi shine ka sumbanta da baki. In ya gagara, ka taba da hannu ka sumbanci hannunka. In ya gagara, to hannu sai ka yi ishara, sai ka sumbanci hannunka. Har ma Abdullahi Umar yake cewa tun da naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da hannunsa zuwa ga Hajar Aswad, ya sumbanci hannunsa, ban taɓa bari ba. Kenan kaga manzon Allah akwai lokacin da ya nuna da sandarsa ya sumbanci sandar, kenan akwai lokacin da kuma ishara da hannu ya sumbanci hannunsa. Lokacin aikin hajji wada din cinkoso yayi yawa, zuwa wajen ya gagara. A sannan sake cewa kuma na ga annabi lokacin da manzo Allah ya zo garin Makka, ji Abdullahi dan Umar, na ga manzo Allah ya sumbanci, ya shafa, ya afwan, ya shafa Alhajar al-Aswad farkon da ya fara dawafi. Annabi yana yin dawafin farko, sai na ga ya shafe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya sassarfa guda uku, ya yi tafiya kuma guda huɗu. In ka hada da ukun da ya sassarfa da hudun da ya tafiya, in ka hada zai baka guda bakwai. An gane? Shi yasa malamai suka ce ababai da yawa shari'a ta nuna mana muhimmancin abu guda bakwai. To misali yanzu idan ka je ka ya gagara sumbantuwa da hannu da baki, ya gagara taɓuwa da hannu, da hannunkan ma in za ka yi ishara wani zai iya karya ma hannu. To idan da sanda a hannunka, kawai ka nuna sandar, sai ka sumbanci sandar, shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sandarsa, ya sumbanci sandarsa. Idan kuma ya gagara, kowanne ma ya gagara, ka cire hannunka ɗin ma, kai kana ɗawafi ne a kafaɗin mutane saboda matsi. Na faɗa muku akwai wanda zai dawafinsa gaba ɗaya gama yana kafaɗan mutane, kafar sai ta dinga lilo a ƙasa, a sama kawai an matse shi. Yau an matse shi, yana on air. An gane shi, yana on air, yana ta mutsul da kafafuwansa, kawai yana kafaɗin mutane saboda cunkoso, izdiham. To idan ya gagara yanzu ya cire hannunsa ma ya yi isharan ma ba zai yi ba, saboda hannun ya matsu, an matse shi. Kaka zai yi? Kawai in ya zo wajen ya juya ya kalli inda Hajar Aswad ɗin yake, ce Allahu Akbar, kawai ya wuce. Dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi a wajen ɗakin Allah mai alfarma kan raƙuminsa. Duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda Hajar Aswad yake, manzo Allah sai ishara, sai ya kabbara ya wuce. In ya gagara, kawai kai kabbara ka wuce. Wannan Allah sai la yukallifu Allahu illa wusaha. To sai malami magana akan kuma shafar rukun yamani. Akwai ruwayar Abdullahi dan Umar, yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa ababu da biyu, rukunul yamani da al-hajar al-aswad. Malam yayi magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake yin dawafi. Sheikhul Islam bin Taymiyya yake cewa addu'a, shari'ar musulunci bata ware wata addu'a ta musamman cewa ita kadai ake so bawa ya tsananta da yi ita kadai ba, banda ita karkai wata. A shari'ar musulunci bata ware banda ita karkai wata ba. Da haka idan kana so duk buƙatar ka za ka yi addu'a, don waje ne bukwaci mubaraka, dan ka roki Allah madaukin sarki zai ansa maka addu'ar ka. Amma malamai suka ce an so ya yawaita ambatan Allah daban-daban a wannan gurbin, sannan ya addu'a kuma da abin da shari'a ta yarda da shi. Idan za ka yi addu'a, an fi so ka yi addu'a da abin da ya zo a nassi. Ibn Taymiyya yake cewa duk wata addu'a da ka san bawa zai yi, to akwai irinta a shari'a, ko da ko ba direct ba. Misali yanzu wani zai iya ce maka, to yanzu ina so roƙi Allah maɗaukakin sarki ya bani mota, wace addu'a zan yi Allah ya bani mota? Gaya min addu'a da manzon Allah ya yi na Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mota, ko Allah ya bani mota. Kaga babu ko?
To amma yanzu idan ka ce rabbana atina fid dunya hasana, wannan hasana da niyyar mota ne a zuciyarka, Allah ya san mota hasana ce ko ba hasana ba ce? Hasana ce. Mota ya ce mai kyau ko? Wa fil akhirati hasana, Allah ka bani aljanna kuma a gidan lahira, wa qina azaban nar, Allah ka tsine azabar wuta, babu komai. Da haka duk addu'a da zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace addu'a tasiri. Ko ya kake ganin ka tsara addu'arka, ka mata bayanai ko ka ɗauki kalmomi masu tsada, bata kai addu'ar manzon Allah ne ta kalma guda biyu ba. Na manzon Allah ta fi kowace addu'a albarka. To shi Ibn Taymiyya yake cewa ka yi addu'a da abin da ya zo a shari'a. Sannan babu laifi idan ka so kuma kana dawafi za ka karanta wani abu na Alƙur'ani mai girma, babu komai, ba hana ba, saboda Qur'ani shine afdalul dhikr. An gane? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne muka saukan maka da dhikr, ana nufin Qur'ani, wa inna lahu lahafizun. Da haka in kana so zaka karanta Qur'ani, babu komai. Da haka shari'a bata ware wani abu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga iya abin da za ku faɗa na addu'a, ko ga aikin da manzo Allah ya na addu'a, ko kuma ya karanta ya ce ga iya addu'a da kadai za ku yi, bayan ita kar ku yi wata. A duk addu'a da kake so za ka yi, babu komai. Ƴaƴa ne Allah ya baka, dukiya ne Allah ya baka, wadata ne Allah ya baka, lafiya ne Allah ya baka, kaza, duk za ka yi roƙon Allah madaukakin sarki. Za ka ga wasu mutane za su tafi aikin hajji, suna tafiya da wata takarda, za a ga a jiki an rubuta addu'ar ko ina, ko addu'ar ihrami, addu'ar shiga garin Makka, addu'ar sa'ayi, addu'ar tsawafi, addu'ar tsayuwan Arafa, addu'an kwana a Mina, addu'ar Muzdalifa, addu'an yawmun nahar, addu'an kaza. Kowace rana an mata addu'a, kuma addu'ar ba ta da sanadi. Kawai wani ya zauna ya sha shayinsa mai koren ganyen shayi, ya ji siga, ya ji zuma, eh, ya rubuta a mutane. Za a ga wani ya je da shi bakin wajen, ya riƙe takardar, yana ta zufa, yana ta karanta addu'ar, tana ma ba shi wahala dan larabcin da yake ba na annabi ba ne. Za ka samu rakaka, ababai marasa tsari sun ma yawa a ciki, amma shi ya dukufe yana ta share zufa, yana ta yi, yana ta yi, ya riƙe takarda a hannunsa, yana ta yi, yana ta yi. Ibn Taymiyya ya ce dukkan wayannan addu'o'in ba su da asali a musulunci, yin su hura ba wani lada da Allah zai baka. Saboda shari'a, in aka ce wannan abun ibada ne, shari'a ta riga ta tsara do and don't ɗinsa. Ita shari'a, abin da ya shafi addini, ba a yadda ɗan adam ya sa ijtihadin sa a ciki ba. Addini ba a yadda ba. Allah ya riga ya cika kayansa: al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya gama dawafin sa na bakwai, in ya zo zagaye na bakwai ɗinsa zai gama, to yana ƙara shi dawafinsa na ƙarshe ne da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai ce ya Allah, ya mai runa, ka ba mu a gidan duniya kyakkyawa, Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan duniya. Malamai suka ce hasana a gidan duniya ta shafi komai: arziki kyakkyawa, ‘ya'ya masu albarka, iyalai masu albarka, gida mai albarka, komai. Idan ka ce Allah ka ba mu kyakkyawa, shi Allah ya sani komai ka sai zo maka mai kyau. Shi yasa wannan addu'ar malamai sai addu'a jami'a. In ka ne addu'a da ta hada komai da komai, da idan ka yi ta baka bukatan ka Allah lissafi, wannan addu'a ce. Yanzu ka daga hannu ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ka tashi kai tafiyar ka. Baka buƙata yanzu kuma sai ka tsaya kana cewa Allah, ya Allah gida, ya Allah mota, ya Allah mata farasol doguwa Siriya yar custom wanda ake ba da sada sisi. Malam Usman, da sada da sisi ake ba da sadakin su ba. Duk Allah bai buƙata sai ka gaya masa wannan fa, ya ji kawai. Allah lafiya, Allah kaza. Kawai in ka ce atina fi duniya hasana, kawai shi Allah duk abu in dai a duniya Allah zai baka mai kyau kawai. Komai ka za ga yana zuwa mai kyau. Da ita da addu'ar da manzo Allah yake cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfat ayn. Ba ne wannan addu'ar babu wani abu da zai taso a rayuwa babu shi. Idan matsala ta gaba da zuwa jikin maka matsala, idan ka riƙe wannan kana cikin Allah musamman kaf asbahi za ka gama istighfarin kai sallar dare, tun yau za ka ga Allah ya magance matsalar kan ta zo zuwa jibin. Wallahi malai haya Jibi ne za ta zama matsala, tun yau za ga Allah ya solba ta. Ranan ta zama matsalan ma bai yi ba, amma Allah zai solba ta, saboda ka ce aslihi li sha'ani kullahu. Allah, duk al'amarin dai nawa ne, Allah na bari a hannunka kawai, Allah ka gyara mai shi, ni ban da wani katabus. Allah na zama hannuna, na bar ma komai nawa dai, Allah gyara mun. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Allah kada ka jingina abuna zuwa ga kaina gwargwaron kiftawa ido. Yanzu kana ga yawa Allah al'amura naka kiftawa ido, kiftawa ido kenan ƙasa da sakan ɗaya. Ka ce wa Allah kar ya barka da shi, Allah ya magance maka shi. Ya isa ko bai isa ba, Malam Alƙasim? Ya isa, ya isa. To yasa manzo Allah yana yawan yin wannan addu'ar, yana yawan yi, da kuma yana yin ya hayyu ya qayyum, da kuma Allahumma rahmataka arju, ita ma fala takilna nafsi tarfatan wa fi sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Annabi yana yawan yi. Da kan dai kada zumce ta kana yawan yi, za ka ga Allah yana in ka tsoro taimakon Ubangiji. Wallahi har lahira ba gaba abin da yake ba tsoro. Za ka ji lara ga Ubangiji ya shiga ranka gaba ɗaya. Allah ka shiga lamuran ka. Za mu iya, mun tabbatar da ba za mu iya ba. Haka ne Shekuna Tahir, wallahi ba za mu iya ba. Waye yake ganin zai iya? Wallahi ba za mu iya ba. Wani bawan Allah wani abu ya shigi ya tsaya masa a wuya. Wannan bai wuce wata dab Ramadan ba wasali wannan abin ya faru. Wallahi azim, wani abu ya tsaya masa a wuya. Ya tashi da daddare ya sa goshi shaƙa, sai ya ce ya Allah, matsala ta kazan nan, wallahi Allah na kasa, ba zan iya ba. Dama ya Allah na san ni ba mai iya bane, Allah ba zan iya ba. Allah a cikin su ka san kaza ta fi zama matsala, ya Ubangiji ka taimake ni, ba zan iya ba. Allah na bar al'amarin a hannunka, ya Ubangiji ba zan iya ba. Ya Allah ba zan iya ba. Yana ta gaya Allah cewa ba zai iya ba. Allah ya gagare ni, ba zan iya ba. Wallahi wani abin da zai baka mamaki, da gari ya waye, Malam Kasim, kafin ƙarfe 9 Allah ya kashe wannan wutar. Na rantse da zatin Allah. Da ya ce wa ba zai iya ba, Allah ya iya bai iya ba? Ya iya. Allah ya iya masa. Da yake gaya mai, ya ce malam ka gani ba ni da hanyar 10,000, kafin ƙarfe 9 Allah ya ban 150,000. Malaka halak malak, ba yi da hanyar 10,000, ba yi da tunanin 10,000, ko matsalar shi 150 ɗin ce. Allah sai ba shi 156. Yanzu ka ga da Allah ya sowa masa matsala, ya ba shi da kuɗi ce fa ne. Shakura tsayir ba an ba shi hadda lazina asul husna, hadda wa ziyada ba, hadda kuɗi ce ba ne ma Allah ya haɗa masa. Da haka idan ka nuna Allah ba za ka iya ba, ka ce ka fita a ciki, Allah ya maka. Wallahi ka koma gefe, Allah zai maka. Ya Allah ka mana. Mun tabbatar da ba za mu iya ba. Wanda yake ganin cewa zai iya wa kanshi wani abu a rayuwar da kansa, in kana Allah ba za ka iya ba, ka more. Abu na shida, malam ya yi magana akan sassar uku ta huɗu. Wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbansa daga Madina zai zo garin Makka, sai aka samu yan gutsuru tsoma a Makka kuskus, ana da cewa a mun samu labari Muhammadu zai zo garin Makka gobe, zai zo yayi umara. Ai sun tafi Madina, zazzaɓin Madina gaba ɗaya ya galabaitar da su, sun rame, sun kanjame, sun bushe. Don haka za ku ga sun zo su gaba ɗaya a raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan labarin, sai su wanda yake so da shi idan ku shiga garin Makka, ku nuna musu cewa zazzaɓin Madina bai da ku, zazzaɓin Madina bai bai da ku ba. Kowa idan ya je ya sa ihramin sa, ya cire dantsansa na hagu waje, ake ganin kibar jikinsa. Yadda ake cewa mun zama kashi da nama, a gane cewa ba kashi da nama bane, a gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire dantsansa, sabai suka cire. Mutanen garin Makka mushrikai ko sun samu waje sun taru, ana jira a ga yadda Annabi zai zo da sahabbai a kakkan jami. Kawai sai a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi da kibarsa, haka Abubakar, haka Umar, kowa yadda ya tafi haka ga ya dawo, wasu ma sun dan ƙara dama dama. Sai suka ce ah, ai ko mu taɓa ganin mutane da suke da ƙarfin jiki da zabura irin wannan ba. Ku duba har gudu suke ba, kawai an ga an fa an yi fuffoti an zagaya, an sake fuffoti an zagaya, an fuffoti an zagaya, can kuma sai aka fara labbaik Allahumma labbaik.
Na gana ce mana mutanen nan gaba ɗaya yunwa ta cinye su da zazzaɓin garin Madina. Ina yunwa, ina zazzaɓin? Wallahi fa babu fa. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar mana idan zaka yi dawafi ka cire hannunka na hagu waje. Allah ya sa bana muna cikin masu cire hannunmu. Ba mu cire tsammani ba tunda ba rufe ba. A sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sassarfa ga namiji babu laifi, ana so ta umra, ana so ta aikin hajji. Sassarfa uku, tafiya huɗu, a umra hajji. Amma ita mace idan zai zama mata damuwa, ita ba sai ta wa kanta wajen yi gane.
Amma na ga waɗansu kuma su wani haka ne ba sa wannan sassafa.
Sunna ce dama, sunna ce dama, ba wajibi ba ne. A cikin sunna mun lissafa ta yi, wanda ya zai samu ladan sunna, wanda bai yi ba shi ya rasa ladan sunna, amma dawafinsa yayi sosai ma. Idan kai yanzu kai sassarfan guda uku, kai tafiya huɗu, ka samu ladan sunnar. Idan baka yi ba, dawafinka yayi. Dukka ma idan kai gudun, dawafin yayi. Duk kuma idan kai tafiya, dawafin yayi. Amma inda zaka hada duk sassarfan da tafiyar, da ka samu ladan bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An gane? Malam sai ya ce wa mustahabbatuhu kathiratun, mustahabban dawafi suna da yawa fa. Na farko, tarkul kathiri min qira'atil qur'ani, barin yawaita karatun qur'ani a dawafi mustahabbi ne. Malai ya ce ana so ka takaita karatun qur'ani, ka takaita karatun qur'ani a dawafi. Amma wannan malamai suka ce da ma ya kawo ijtihadi ne, ba ta da manzo idan ba taɓa samun wani hadisi manzo ya ce dawafi kada karanta qur'ani ba. Kaga shi ma ce ka bari yawan karatun qur'ani, ka karatun qur'ani kaɗan kaɗan ka haƙura. Wasu malamai babu laifi ma kai tun qur'ani da wasu, saboda ai shi ne mafi girma. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, labbaik allahumma labbaik, duka ambatan Allah ne, amma ba su kai karatun qur'ani zama ambatan Allah ba. Qur'ani shine ambatan Allah mafi girma. Daka tunda kuma dama aikin hajji an sanya shi ne dan a tsayar da sha'ira cikin sha'ir din, babu laifi dan mutum ya yi karatun ƙur'ani. An gane? Kuma ko da ka yi da yawa, malamai suna ganin babu laifi. Da haka shi malam da ya ce ka bar da yawa ɗin, malamai suka ce ba da wani nassi da yawa, sai dai yana so a bar gurbin ne domin yin labbaik Allahumma, ba karatu. Dan in ka bige da tilawa yanzu, ka gama Bakara, ka shiga Ali Imran, ka shiga Nisa'i, kaga ba za ka yawaita yin labbaik Allahumma labbaik ba, za ka bige ne karatun Qur'ani, kuma gurbin akwai labbaik Allahumma labbaik. Yasa ya ce ka dan takaita kai wasu ababen daban. Sannan sai ma ya ce wa tarkul kalami wa inshadi shi'ri, kuma ana so mutum ya bar magana, ya bar rera waƙoƙi na jahiliya na wancan lokacin. Ko da ma wace irin waƙa ce, ba a so mutum ya yawaita yin ta. Shi abin da ake so shine idan ka je ka kana ɗawafi, ka dage da azkar zalla, surutu, kana azkar, kana surutu, kana ba wannan labarin ababen da kuke a Najeriya kan ku tafi, da labarin aikin ku, da labarin waye, kuna ta hira ana dawafi, kuna ta bashi labari, kana ta bashi, yana ta baka labari. Ba a so, saboda gurbin ba gurbin hira ba ne, gurbi na ganawa da Allah maɗaukakin sarki, magana kake kai da Allah. Da haka bai kamata hankalinka ya ɗauke akan wani Allah, akan Allah ya kuma kan wani Allah ba. Wa tarku shubil ma'i illa li adshin, malai ce kuma ana so ka bar shan ruwa sai idan kana jin kishirwa. Wannan ma malamai suka ce babu laifi mutum idan ya ji kishirwa ya sha ruwa, in dai ba zai fita a farfajiyar wajen dawafi ba. Da malai ya ce kuma ko da baka jin kishirwa, shi malai ya sa sharaɗin ba za ka sha ba sai kana jin kishirwa. A ko baka jin kishirwa ka sha ruwanka, babu komai. Amma abin da ba a so shine ka fita a matsaf inda aka ware don yin ɗawafin, ka fita in dai ishuwa taka bata tsantsananta ba, to wannan ba a so. Amma dan haka sha ruwa a cikin ɗawafi, a babu komai, babu komai. Walifil garibu min at-tawafi, malai ce kuma shi baƙo da ba dan Makka ba ana so yawaita yin ɗawafi, fa innahu afdalu fi haqqihi min ruku'i, shi ya fi cancanta a haƙƙinsa akan yawaita yin sallah. Wannan masai na gana tattauna ta maka mu zo nan dama ko akwai matal shi Ibn Baz ya ce mutumin da yake je garin Makka baƙo, Ai ya saba sallar nafila a garinsu, ko ba su da amma ɗakin Allah a garinsu. To tunda yanzu shi baƙon ɗakin ne, yana marmarin ɗakin, in ya bar nan ba zai ƙara samun damar ɗawafi ba, ya yawaita yin ɗawafi, yawaita in ya je garinsu yawaita yin nafila. Amma in kuma zai iya haɗawa, ya yawaita ɗawafi, ya yawaita nafila, ya yawaita ɗawafi, ya yawaita nafila, ya ce wa zalika afdal, wannan shi yafi. Idan ɗan Makka ne fa, shi kuna tare da ɗakin ai, in yi ɗawafinsa to sai ya koma gefe kuma ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah. Wasu malamai suna ganin yawaita nafila ya fi akan yawaita ɗawafi, saboda sallah ta fi ɗawafi a wajen Allah. Sallah ta fi ɗawafi sosai ma kuwa, sallah ta fi ɗawafi, da aka yawaita yin sallah. Misali Semin shi kuma sai ce mas'alar tana da fuskoki. Ya ce shi abin da yake ganin mutum ya kamata ya shi ne, idan ya shigo garin Makka ya yi irin abin da manzon Allah ya kawai. Ai annabi da ya bar garin Makka ya koma Madina, yanzu manzala dan Madina ne ba dan Makka ba. Shi yasa ma da ya gama umararsa ya koma Madina. In a ce da ya ɗauki kanshi dan Makka, a ina ya kamata ya zauna? A Makka. Kuma lokacin ma da zai shigo umararsa, ai aka ba shi dokoki da tsare-tsare, ya ce ya yadda. A lokacin ya ɗauki garin ba garinsu ba, ya ɗauki Madina ne garinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo ya yi tawaful qudum, haka ne, ya yi tawafinsa na yawmun nahar, ranar layya, ya yi ɗawafinsa na bankwana. Ɗawafi nawa? Uku ba? To Uthaymin sai ya ce yadda manzon Allah ya ɗawafi ukun nan, in kana so ka bi sunna, in dai ba umara za ka yi ba, in dai ka shigo ne ka yi aikin hajji ka fita, to ka yi yadda manzon Allah ya yi. In ka shigo garin farko ka yi ɗawafi, daga nan kuma duk abin da ya biyo baya kawai zaka ta nafila ka tana dan manzo Allah abin da yake nan. Daga nan sai ka yi ɗawafi na aikin hajjinka, daga nan sai ka yi ɗawafi na fita gari. Ya ce sauran lokutan gaba ɗaya ka yawaita nafila. Ya ce bai kamata ma a kawo maganan a saɓanin ɗawafi ne ya fi ko sallah ba. Ya ce ai ba ma wannan wajihin saɓanin, saboda ga abin da annabi ya yi ƙarara, ana maganan wai a duba kaza akan kaza, ai babu. Ai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kuna da abun koyi kyakkyawa a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya gobe kiyama. An gane? Da haka mutum yana da wannan ƙofar, duk wanda ya ɗauka tsakanin maganar masala ismin tafi ƙarfin da idan tafi dacewa da nassin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa yustahabbu liman jalasa fil masjidi, kuma an so, mustahabbi ne, an kwadaitar ga dukkan mutumin da ya zauna a cikin masallaci, farfajin da kewayen ginin yake, an ya tawajjaha ila ka'abati, ya fuskanci Ka'aba. Ko ina kake, kawai zama ɗakin ginin Ka'aban shi zaka na kallo kawai, saboda ai shine gini mafi albarka, shine gini mafi girma a duniya, tsakiyan duniya kenan, kuma ɗaki ne cikin ɗakunan Allah. Allah ya jingina ɗakin zuwa gare shi, ya ce baitullah, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamina. Ɗakin Allah ne, da aka jingina ɗakin zuwa ga Allah tashrifan, an girmama ɗakin. Da aka ga ɗakin Allah, wani gini ka ta kalla ba shi ba. Wani Manawi a cikin Faidul Qadir yake cewa ko ma me kake in dai kana cikin harami, ko ma me kake yi, to ana so kake kallon ɗakin Ka'aba saboda albarka da ɗakin yake da shi. Wa tukrahu alqira'atu, an kyamatar da yin karatu, wa talbiyatu fihi, da kuma labbaik Allahumma labbaik a cikin farfajiyar masallaci. Kun gane? Shi malam ya faɗi wannan ne ba ana nufin in kayi abin kyama kayi in ba kuma ta mun yi magana a baya cewa malam ya ce idan ka shigo harami, Abu Malik ma a cikin Fiqh Sunna da Nisa ya tabbatar da haka. Idan ka shigo harami, muka ce daga inda zaka ɗauko ihraminka daga miƙati, in ka zo kan mashigar garin Makka, can daga can zaka ɗauko talbiya ne, labbaik Allahumma labbaik. Kana zuwa bakin mashigar garin Makka zaka dakata da talbiya. Wannan shine fiqhun Malikiya. Idan ka shiga gari, Za ka ci gaba da yin wasu azkar ne, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. Mun karanta satin da ya wuce ko? Yawwa, annabi ya ji wasu na subhanallah, bai hana su ba, Allah bai hana su ba. Da haka haka za ka yi har sai washe gari da azahar tukunna za ka koma yin labbaik Allahumma labbaik. To sai ya ce to tunda manzo Allah a wannan tsakanin bai yi ba, kai ma ka yi wasu azkar din shi yafi da ka yi abin da annabi ba shi yayi ba. Yasa ya ce wa tukrahu, kun ji ba, an kyamatar maka da karatu a wannan tsakanin da kuma talbiya, dan manzo Allah ba talbiya ba sai washe gari ranan 8 ga wata da ya shiga, 9 ga wata ranar mene, Arafa ba. To sai annabi da ya Arafa da azahar tukunna, bayan ya yi sallan azahar ya yi sallama, kawai sai aka ji ya fara labbaik Allahumma labbaik. Daga nan ne annabi ya ci gaba. To yasa malai ya ce a can idan ka shigo, ga farko kana shigowa ai ha masallaci zaka zo, zaka yi dawafi na shigowa, sannan 9 ga wata kuma zaka tafi Arafa. To a nan duka ba za ka na yin labbaik Allahumma labbaik ba, za ka dinga yin karatu, za ka dinga yin azkar ne daban-daban daban. Da haka tunda annabi bai karanta Qur'ani ba, shi sama dai ce kai ma an kyawata ma karanta Qur'ani. Annabi ya talbiya ba, an kyamatan maka sai da azhar da washe gari a Arafat tukunna zaka, in kai sallah azhar sai ka fara yin labbaik Allahumma labbaik. Muhammadu, ka gane me na faɗa kuwa? Da ɗan sauƙi ba? Ai na sani. Wa ya gane me na faɗa? Gani har kemis ya gane sharp sharp. Cewa ne me yasa malam ya ce an kyamatan ma da karatun Qur'ani, an kyamatan maka da talbiya, ba yana nufin a dukkan lokutan ba ne. Hadisin nan Abbas da makaranta satin da ya wuce ya ce da muka ɗauko ihrami da manzala daga miƙati muka shigo bakin gari, annabi daga miƙatin daga shigo bakin gari talbiya yake yi. Da muka shigo bakin gari annabi sai ya dina, ya fara yin subhanallah, alhamdulillah. Ya wasu abban shi ma wasu na tasbihi, wasu na takbiri, wasu na tahmidi, kowa yana abin da yake. Manzala dai baya labbaik allahumma labbaik, yana wasu azkar din, yana ji wasu sahabbai kuma suna wasu azkar. Ka gane maganar? Sai washe gari daga 8 ga wata sai nawa ga wata? 9. Wani rana ne? Arafa ba? To haka manzo Allah bai ci gaba da yin labbaik Allahumma ba, washe garin Arafa ma haka bai yi labbaika ba, har sai da azhar tukuna da ya sallan azhar a Arafa. Ai a Arafa za a yi azhar ai, da ya azhar tukuna sai ya fara labbaika. To yasa ma da ya ce an kyamatan ma karatun Qur'ani da labbaika Allahumma a wannan tsakanin sai zuwa washe gari ranar 9 ga wata da azhar. Yanzu an fahimce ni? Yau wato daga nan kuma sai ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik ɗinka. Wasu na ganin an fi so ka yi labbaik Allahumma akan karatun Qur'ani dan shine abin da yake gurbin sa a wannan wajen. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Sai mu tashi a sa'i baina Safa wal Marwa. Allah ya sa mun dace.